Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Ga takaitattun labarai daga nan Hikima Rediyo da Talabijin, tare da ni Zainab Namadi Haruna. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yarda cewa yana cikin zanga-zanga daban-daban da aka gudanar a shekarun baya, amma ba tare da tashin hankali ba. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi takardar amincewa daga sabon jakadan Amurka a Najeriya, Mr. Richard Mills, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Tinubu ya jaddada muhimmancin ɗorewar dimokuraɗiyya, yana mai cewa zanga-zanga wani ɓangare ne na dimokuraɗiyya, amma babu wata gwamnati da za ta amince da zanga-zangar da ke janyo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. To a nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya tabbatar wa al'ummar Najeriya cewa babu wasu mutane ko wata ƙungiya da ke yin tasiri a sauye-sauyen tattalin arzikin ƙasar. Shugaban ya jaddada cewa shi ne ya ɗauki nauyin yaƙin neman zaɓensa da kansa ba tare da wani haƙƙi na mutane ko hukumomi ba. Da yake ganawa da tawagar shugabannin addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Bala Lau a fadar gwamnatin a jiya Alhamis, Tinubu ya danganta nasarar zaɓen da ya samu da sa hannun Ubangiji da tsare-tsare da kuma goyon bayan 'yan Najeriya. Shugaban ya kuma jaddada buƙatar mayar da hankali kan makomar 'yan ƙasar. Rundunar Sojin Ruwan Najeriya ta ce za ta fara kama mutanen da ke amfani da tufafin soji ba tare da izini ba. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Commodore A. Adams Aliyu ya fitar, ya ce rundunar na gargaɗin mutane domin su fahimci abubuwan da doka ta tanada da kuma illar da take tattare da amfani da tufafin soji ba tare da bin ƙa'ida ba. Matakin na zuwa ne bayan wasu rahotanni sun yi zargin cewa wasu mutane waɗanda ba sojoji ba sun sanya tufafin sojin ba tare da izini ba. Rundunar ta bayyana ƙarara cewa bin wannan umarnin na da matuƙar muhimmanci, kuma rashin bin umarnin baya iya haifar da kamawa da kuma gurfanar da mutum a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Kuna kallo da sauraron labaran daga nan Hikima Rediyo da Talabijin tare da ni Zainab Namadi Haruna. To barkanmu da dawowa. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya nuna goyon baya ga mataimakiyar shugabar ƙasar Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat. Cikin wata sanarwa haɗin gwiwa tare da mai ɗakinsa Michelle Obama, sun yaba wa Ms. Harris kan hangen nesanta da kyawawan ɗabi'unta da kuma ƙwarin gwiwar da ake buƙata a wannan lokaci da suka bayyana da mawuyaci. Rahotanni sun ce Mr. Obama na cikin fitattun 'yan jam'iyyar Democrat fiye da 100 da Harris ta tuntuɓa bayan Shugaba Biden ya sanar da janyewa daga takarar a ranar Lahadin da ta gabata. Harris dai ta samu goyon bayan akasarin wakilan da za su yi zaɓen fitar da ɗan takara da za a yi a babban taron jam'iyyar a watan Agusta. To a wani labarin kuma, mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta buƙaci a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza. Kamala Harris ta buƙaci hakan ne a yayin tattaunawarta da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. Harris ta nuna matuƙar damuwarta game da asarar rayukan da ake yi a Gaza, tare da jaddada muhimmancin yadda Isra'ila ke gudanar da aikin kare kai. Tun da farko dai a ranar Alhamis, Netanyahu ya gana da Shugaba Joe Biden, wanda kwanan nan ya sauka daga yaƙin neman zaɓensa na sake tsayawa takara. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran tare da ni Zainab Namadi Haruna nake cewa sai an jima.